To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, za mu ɗora Asma'u Kano Universal gida gida Baby Nice taku ta unguwar Ɗan Tamashe, ta unguwar Hotoro, ta Kabuwaya, ta Kabuga, ta Ƙofar Na Isa. Eh, dole in je Ƙofar Na Isa in gaida mutanen Na Isa domin sun isa. A cikin wannan shiri inda muke tare da bazawara mai hawa dambu mai hawa uku. Dambu mai hawa uku. Da kanta tana son wannan kirarin. To, a shirin da ya gabata, masu sauraro kuna biye da mu, mun ji inda wannan baiwar Allah ta je garin mijinta kuma take gaya mana cewa akwai wata sana'a da ta tarar da su suna yi wadda ta firgita ta, ta razana ta, ta shiga tashin hankali. Kwana ta ba ta yi bacci ba, wanda ni ma na ce ta riƙe sana'a ta. Na san masu sauraro da ni da ku duk za mu so mu ji, amma tun da na ji an ce firgici da tashin hankali sai na ce ta riƙe. Amma a bayan fage duk wanda yake buƙatar ya ji ya iya ba da 1000 kuɗin fom, in ya cike sai ya shiga makarantar da zai ji.
Sai ya ji ko?
To masu sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daga nan kuka ci gaba da hira, kika ce aka kwana dai biki bacci ba, me ya ci gaba da faruwa kafin ku taho?
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To muka dai wannan gari ya waye haka aka na ga irin ɗabi'un garin nasu, gashi gashi dai na ga yanayin garin ma, ni ma Allah Allah nake a baro garin nan.
A ce a
Allah Allah nake a ce a tafi. Saboda kawai wani abin ya ratsa da ni. Shike eh wallahi in muka shirya gari ya waye muka shirya ne muka dai dan wuni dai dan ranar ma aka tuwon garin nasu ma Allah ni ba ma iya ci ba, tuwo ne gashi nan ni da san ma da wannan gari ake yin shi ba, ko garin me Allahu alam, ban iya ci ba.
Gaskiya. Mm.
Aka ga ban iya ci ba, aka ce a yanka mun agwagwa saboda ni ban iya cin abincin garin nasu ba, dan su ne gaskiya na je garin ban ga shinkafa ba, amma dai na ga doya.
Mm. Mm. Ai da tun da can kudu aka ai za ki ga doya.
Ban ga shinkafa ba amma na ga doya, ban ga taliya ba.
Mm.
Amma na ga doya. To da doya da aka dan yi da dan dama dama na dan ci, aka dan dafa min da wani nama agwagwa, wallahi ba cin nama agwagwa nake amma saboda yunwa.
Mm. Haka kika ɗauka.
Na gargaza na dan ci sai farfesun kifi da aka yi aka kawo mana.
Mm.
To ba shine bayan nan da dare yayi gari ya waye shi muka shiryo sai aka yi to a tafi, sai ce to mutum da haka ne mu tafi can garin baban nawa, tunda da a lokacin da aka daura aure ma ran shi a ɓaci ya tafi ba sallama ba waye waye.
Mm.
Ya ce tunda an rabu da baban namu aka ɓacin rai gare ba daɗi, ya ce to mu je mu biya sai a ba shi haƙuri. Na ce to shikenan daga wannan garin.
Daga wannan garin kenan. Mm.
To shi muka hayo mota muka taho, ita ma dai muka tafiya dai wuni.
Mm.
Sai muka tafiya wuni, ita ma mun hau mota daga can dai kafin mu zo garin namu.
Ita uwa kawai haka ta bakku ta sake ku tun da aka kwana bata ce ƙara kwana ba?
A to ai ta dama tun a daren tun a washe garin sassafe aka mai ita tun ma asuba. Ba ma bar gari ya waye ba, ai ba a san ƴan uwan san cewa ya zo garin yana raye.
Eh, kuka rabu? Au ba ma a so a ce a a a a.
Ba ma a san yana raye.
Shi sa aka je aka ɗauko ta dama.
Eh, aka ɗauko ta. To aka ɗauko ta kuma tun daren aka tun da asuba aka mai ita, kuma aka mai ita shikenan rabuwar mu da ita gaskiya. To ita kuma kin san ta a matsayin ta na mahaifiya ta san halin da ake ciki, ba lai ta ba su labari gashi gashi gashi.
Gaskiya.
To kawai shikenan aka ni dai abin da na sani kenan. Muka hau mota a can daga can din ma sai muka hau mota uku, mu hau wannan mu sauka, mu hau wannan mu sauka, shi ma dai dare muka zo nan garin da nan garin baban nawa. Muka zo aka zauna ne aka dan gaggaisa aka yi waye aka dai mun gari ya waye aka kwana, shi ma asuba muka hau mota muka dawo. To fa tun da muka da anta asma yawwa na manta na yi mantuwa daga can garin nasu da za mu dawo.
Mm. Mm. Mm.
To akwai wata yarinya budurwa dan ni ta ma girme ni sosai ma kuwa girma ba sosai ba, wai budurwa ce, amma sai aka ce wa haɗo mu da mu taho da ita.
A to da ita.
A taho da ita.
To.
Ita ta zo nan ta zo nan inda nake wai ta koyi musulunci, ta koyi addini, ta koyi waye waye, dan sun ga shi irin ya koge ya abin nan, wai cewa ta wai aka ta koyi addini ta samu miji ta yi aure.
Mm. To fa.
Shikenan sai ya ce to shikenan, shi dai asaran sa tunda ɗaki ɗaya da mu.
Shi ne ai.
Ya shi dai sai ko yarinya ta aka ta aka kuma ta ita muka je can garin namu da ita muka zo hannun muka dawo. To anta Asma da muka dawo wannan yarinya in baki labari tunda mun zo ba mu da ɗaki, ɗaki ɗaya ne mu.
Mm.
Kuma ɗaki ɗaya ba wani babban ɗaki ba, dan da aka sa gado ko gurin sallah babu.
Mm. Ta inja.
Wallah ko gurin sallah babu, dan mun ka tashi sallah dama sai in ana ruwa ma sai dai mu jira ruwa ya ɗauke.
Tukunna.
Tukunna tunda shi ya fi yawan sallah a masallaci, amma ke mace ai zaki a gida ta in mun ruwa na jira ruwa ya ɗauke sannan in goge tsakar gida in dan raba ta abin sallah na in yi sallah, amma ko gurin sallah ba tsakar ɗaki.
Mm.
An sa gado an sa kujeru mai guda biyu shikenan ma ba wani abu dama daga nan sai madubi.
Kawai kwanciya. Mm.
To fa shi ne ga miki aka zo ita. To can gidan da ya zauna, gidan malamin da ya zauna, to shi ma da ba a gidan malamin yana ba, tunda shi tun saboda ya zo da girman sa, sai yake kwana da wasu samari makotansu. A nan makotan suke kwana, su ma yare ne, to an ce kwana. To su wannan makota nasu, lokacin da yake saurayi ya nemi yar gidan, ya suka hana shi, ganin cewa su sun san ba san asalinsa ba, kuma sannan ba wata sana'a ce da shi ba, sai ba su ba shi ba. To da ya dan fara samun rufin asiri, sai aka fara nan nan da shi, aka fara nan nan da shi.
To.
Dan wallahi lokacin da bana manta, wallahi an ta asma mutum albarka dan arziki almatumin ban Allah, Allah ya ji kanshi daga gafara. Wallahi lokacin da ya fara neman samun rufin asiri, wallahi bana aikin komai, amma yana min zubin dashi. Zai zuba nashi saboda haya da rayuwa, ni ma zai zuba min nawa saboda bukatun kaina.
Mm. Ki ɗan yi buƙatunki. Mm.
To ganin wannan yau su da ni lokacin duniya ba hankali, ni dai kuruciya ko me zan ce, lokacin wallahi an ta sama idan ya tashi dawowa, in yi lodin sai ya lodin gawayi, sai ya lodin buhu nawa ya kai 10, sai dai mu rabar.
Mm. Mm.
Ban san in sayar ba, tunda wani nake barasa ce ba wayo.
Eh, eh.
Wata an yalo itace, in aka tura, in aka dura sai zai cika kurkura, sai dai mu rabar.
To.
Idan suka yi lodin kifi, wata sa yi lodin kifi daga kudu, to shi ma idan ya kawo kifin nan sai ya kawo katan guda, sai dai a rabar.
Mm.
Idan wata in tashi dawowa kuma haka, to da shi da ƙa'ida idan ya dawo da naman sa na miya, jan nama zai zo shi, zallan jan nama, leda ciki.
Mm.
Kuma duk sanda idaro gari sai an sai kaji biyu an yanka.
Mm.
To wannan ne kuma idan duk abin da na dafa sai in niki niki, sai in zuba in kai gidan da ya zauna din, tunda su ne kamar su suka je ma ɗaura auren, su suka komai, su suka aka hana su suka karɓe ni.
Eh. Na gane, kamar su ne gidan iyayensa.
Yawwa, to sai in zuba an kai musu. To su ganin wannan daula ta samu, sai aka fara mashi ta yin wannan yarinya.
Ta.
To shi bai taɓa gaya min ba.
Mm.
Ita wannan yarinya aka taho ita, sai aka dinga wata kwana a wannan gidan, gidan su ɗin kenan, tunda su suna da ɗakunan ƴaƴa, ga kuma ɗakunan su.
To fa. Mm.
To wallahi an ta asama wanda ake gane cewa abin da gayya ake mun, saboda aka so a kore ni.
Mm. Mm.
Yarinya nan idan ta tafi dama ba ta ba gidan ba, sai mun yi abincin rana, an yi na dare, ta ci ta ƙoshi, an yi sallar isha, to mun yi hirar mu, sannan ta tafi.
Mm.
To in Allah ya da an ta asama daga sallar asuba za a kaɗo yarinyar.
Me ya ja haka ne?
Ta dawo.
Ta dawo. Ko yana nan ko baya nan.
Da asuba.
Da asuba. Idan ko dama lokacin ana Allah, lokacin damuna ne, da damuna ce, da damuna ce lokacin, ba na mantawa.
Mm. Mm.
Idan ko ta zo lokacin an yi ruwa, ai ba tana waje ba.
Mm.
Tunda gida ne haka da bishiya tsakar gida, kuma ba siminti ba ne, tsakar gidan ƙasa ne. Haka to ta zauna ga kujera, ga yana gwiwa tana taɓa bakin gado.
Mm. Za ta zauna muku.
Da asuba fa ba dama mai sallah asuba mu koma mu kwanta.
Sai dai ku zauna a
Sai ta ƙurum tana kallon mu, shi kuma yana kwance ƙwararri, na gaji kwanta can in tashi in fito. Tun ina jurewa, wallahi tun ina jurewa, ni da har na kasa jurewa. Na ce ni wannan rayuwa ta yi wa.
Ai dole gaskiya.
Na ce gaskiya sai dai zaɓi ɗaya. Ai to gaskiya ne. Na ce gaskiya zaɓi ɗaya. To wani lokacin shi kin ga shi matafiyi ne.
Mm.
Shi da ma ƙa'idar idan ya tafiya kwana 2 zai yi. Idan kuma ya dawo kwana 2 zai yi.
Mm.
Duk rintsi kwana 2 zai yi.
Mm.
Kwana 2 na a tafiya, kwana 2 a dawowa.
To maimakon ma idan ya tafi ɗin ta zo, idan baya nan kawai ta rinƙa haƙura tana zama.
To kuma shi ran da ya dawo gida, kin san mutum matafi, an yi tafiya an gaji, ba zai ma saurare ki ba.
Mm.
Ya gaji ko ai yawan saurare ki ba, sai gari an yi sallah asuba.
Mm.
Ba da ma ana sallah asuba daga baya da kusa ce za su shigo gidan nan ga miki. Sai kwara ta ga kurr. Kin san yare ba hankali. Wasu zan ce tunda ni ma yaran ce. To ko kuma ɗabi'a ko can nan ce su ba tarbiyya, ba mai rashin tarbiyya ce wannan. To sa a gaba kuma wallahi da gangan suke turo ta.
Mm.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
To ta zauna an gaya mata a gaba. Na je ni dai abin da ya ishe ni, abin da ya ishe ni tun ana jure an ce ni gaskiya na gaji. Sai dai ka zaɓi a yi ɗaya.
Mm. Ta.
Ko ita ka aure ta ku zauna, ni in tafi gidanmu, ko kuma ita ka sallame ta tafi.
Gaskiya.
Dan haka ta zo har an sata islamiyya, ya sai mata hijabi, ya sa islamiyya, ta fara zuwa islamiyya, ta an wannan ta fara karatun ta.
Eh, ta marmare.
To amma gaba ɗaya ba a yi sati ba nake labarin nan, ko sati ba a yi ba ake nake labarin nan.
Mm.
Na ce to ni ba zan ɗauka ba. Shikenan da ya ga haka dai ce to kirawo ta, ce wance ce na amince ta haɗa kayanki ki je gida.
Mm. In an samu guri a da ke.
An samu guri sai ki dawo.
Shi kenan.
Ta ce to aka haɗa ta tafi ta. Da aka haɗa ta tafi gida, wallahi tallahi ta tafi yau washe gari. Washe gari fa ba kwanaki ba, washe gari ga ta da ubanta da daddare.
Mm. Eh?
Sun dawo uban ya sauko ta a gaba ya dawo ita. Kuma shi kawai shine kan abokanan shi ne, abokanan shi gidan fa da muka sauka nake ake labari.
To, ita ya suke da shi? To kuma shi aka ƙara da ita?
Abokanansa ne fa kawai, yayyinta shine abokanansa.
A'a.
Ubanta da kansa ya sako ta gaba saboda zai da tashi tafiya, saboda a faranta musu.
Ya dawo. Mm.
Sai na sa aka sayo uban shadda fi mata yin kowa a tamfofi, su mazan yadi, ita ma aka mata siyayya.
Kayayyaki, na gane irin. Ta tafi da aikin ta ashe kin jawo kanki.
Eh, na ce a mata abun arziki su daɗi a ransu. Aka sai mata hijabi, aka ce mata yake so, ta irga abin da take so, takalmi, jaka, su ina wuya, duk ta irga.
Mm.
Na ce a je a siyo mata. Muka tafi ta kasuwa, ta dinga zaɓa ina siyo mata. Ne mata gajab, suka ga wani abin duniya, ai sun ga wurin zama. Wallahi an ta san washe gari sai ga san dawo.
Suka dawo. Ta.
Na ce kuturi in gaya miki, ya ganta dama shi ma ya tafi gareji wurin gyaran motar su, an samu matsalar mota, ya tafi gyara, yana dawowa ya gansu, shi ma ran shi in yayi dubu ya ɓaci. Suka fita waje da uban dai, tana mata da kayan ta jigum. Me ya gaya mai, me ya gaya mai, me ya gaya mai, uban sa me ya gaya mai? Aka ce to in shirya gowa su koma. Ni da ban ji sun dan can gidan suka tafi.
Mm.
Aka je da malamin da aka tashi aka ga aka karanta mashi, shikenan suka haɗa kai suka shirya suka koma.
Sai aka koma, kin ji da sun yi wahalar.
Eh, to wannan koma da suka yi, suka kulle nan ne kalubalen ma ya fara.
To.
Suka koma sai suka je can gidan, suka ba shi labarin ai wani wani ba a so a sani ba.
A sani ba, eh.
Suka ce ai wani wani na nan da ransa. Wallahi tallahi an tana ki gane cewa mutanen mugayen matsafa ne.
Mm.
Tsafi fa na ƙarshe. Kin ga ɗaya ni ban da waya, shi ba shi da waya. Kin gane?
Eh. Mm.
Bare a ce ba ka ba kai lamba ba?
Mm.
To duk ba mu da waya. Billahi lazi wallahi an tana ina kwance ba ta bayan mangariba, ina kwance a cikin tsakar gida, irin ana zafi za a yi ruwan nan ba a yi ruwa ba, ana na rashin bula da yarinya kan kyan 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 samu kyaure.
Mm.
Ne na buɗe na ce waye, sai ce min yi wane ne, faɗi sunan shi na yare.
Mm.
Kuma sunan nasu na yare ba sunan mutum ake sa ba, sunan irin na alamomin abubuwa haka ake saka wa mutum. Wane ne? Shikenan sai na ce wane, ni ban san shi ba, sai na buɗe ƙofar, sai na buɗe, da na buɗe shikenan muna yi a wannan ɗaki ɗin da ma har yanzu. Ai ta makwace ta ma ta shiga ɗaki ta kwanta ma ita ɗaki. Tunda kin ga ciki da falo ne, ita za ta iya wannan, kuma tana da fanka, mu ba ma da fanka mu.
Mm.
Ke ta fito na fito ina shan iska. Shikenan aka ce sai ce ai shi kanin wane ne. Na ce kanin sa, sai ce min eh. Sai na ga tabbas da alamun kamanni, amma kuma shi ya fi shi tsayi.
Mm. Mm.
Sai ce shigo, sai ya shigo, sai ya shigo zauna, sai na zauna shi a tsakar gida, sai ta a tsakar gida. Na zo na zuba mashi abinci da abinci, na zuba mashi abinci. Shikenan sai na ɗauki maya hijabi da tafi can gidan malam din. An ce kaji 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 abin da ya faru, wani wai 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 shi ganin sai to in je mu taho da shi. Zan ɗauko na zo shi mishi ka zo ana kiran ka, muka tafi muka je. Wai shi wane wane kanin sa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kaza kaza, wai an zo an ba su labari ya zo, wai wane ya faɗi sunan wannan warƙin na wanda ya musunta, wai shi ba shi labarin wai cewa sun zo suna gari.
Mm.
Shi ya kwatanta ma ya ce ga garin da yake.
Kai.
Shikenan sai ta yi to shikenan yanzu wani baya nan, don ya tafi ya tafi ya riga ya tafi, ce wani baya nan, dan sun tafi da kwana biyu, kwana biyun sai ya riga ya ga to suna kwana biyu sun shi kuma yanzu kenan, eh shi kuma yanzu.
Mm. Suka hankaɗo.
Shikenan ga miki sai ya ce to baya nan, saboda haka yanzu ka zauna a nan sai in ya dawo. Ya ce to wallahi an ta zama kwana biyun nan da zai yi, ran daren da tafi ranar ya zo, kwana biyun nan da zai yi, da gari na wayewa idan aka bashi abin kar, idan ya tashi da safe, tunda shi ba sallah zai ba, fitsarin safe da ake yi da bayan garin safe a gidan da nake zai zo ya shiga ban ɗaki ya je, idan ya shiga ɗaki ya gama sai ya shigo ɗaka na, tun ɗaki ɗaya ne, ya zo ya hau kan gado.
Mm. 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 A nan zai.
Mun ɗan sa TV haka, mun ɗan har mun promotion, mun samu promotion, mun sai TV, mun sai TV da DVD.
Ida. Eh.
Sai mun dan makala, sai ya zo ya kunna TV yana kwance akan gado har bacci ya kwashe shi akan gado na.
A kan gadonki?
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
A a.
Ni kuma nawa da ya zo to na sallama ɗakin. Da ya ta muna wa duk rayuwar muna wa daidai mu shiga da ku abu ba yana kwancen sa, idan ya tashi ya ci, kafin ya tashi na gama abincin rana, idan ya ci ya koma ya ci gaba da kallo, idan ya gama ya ci su haka rayuwar sa tunda ba sallah aka yi ba, tunda ba sana'a aiki ba, aka dinga wannan rayuwa an ta zama kwana biyun nan.
Ka.
Amma kuma in dare sai tafi je kwanta, shi bacci ne kawai ke kai shi can.
Can. Amma in yana nan ne yake rayuwarsa.
Eh, nan ne yake rayuwarsa kwanan sa biyun nan ga miki. To ni ba ni dan ta mai sauƙi ne jawo kaina. To ita wancan makocce fa mai miji, duk da mijinta duk aikin sa da mijin nawa. Kin gane? To ita mijinta in Allah sai sati ma baya nan, sati biyu ma shi, kowa da irin yanayin wannan ɗin su.
Mm.
To fa shine in gaya miki da ya zo ya dawo, da ya zo ran da ya dawo ina kwance tsakar gida, gashi an yi ruwan sama an ɗauki, an yi ruwan sama an ɗauki, ina kwance tsakar gida.
Mm.
To an yi ba dama a shiga ɗaki in kwanta. Kin gane?
Mm. Mm.
An yi ruwan sama an ɗauki kawai, sai na ji ƙwanƙwan ya ƙwanƙwasa ƙofa, na je na buɗe, ganin raina ɓaci. Menene me aka miki? Na ce kai ba, sai zo sai muka ƙara so sai gani, ha ya an yi ruwan sama kuma kina kwance a tsakar gida. Nace na eh to ai ɗakin da wani. Sai ce ai wani kuma, sai ce mishi eh yau ya aka yi san ina nan ina goyi aka ce na sani. Tun daga wajen gashi jikin shi kama tsuma. Sai kawai ya gashi ga ɗaki jikin shi na karkarwa. Sai da yake kina da turanci yana mishi turanci ko dan in ji abin da suke cewa ne.
Mm.
Sai na ce mishi wasu haka yana biyo wani kai ka kashe ni, biyo wani kai ka kashe ni, biyo wani yana ta gaya yana ta maimaitawa haka uncountable.
Mm.
Sai abin ya ban tsoro ne ma. Shikenan sai na shiga cikin da Allah ka fito mana, ka bani ka fito mana, sai ce ya riƙe karin ya ta kakkarwa fa.
To.
Shikenan shi kuma ya shiru bai ce mishi eh bai ce mishi a'a.
Sai na ɗauki hijabi na na fita. Na je gidan wannan mariƙin wanda ya zauna a gidansa, sai ce kaji kaji abin da ke faruwa, da Allah ku zo.
Mm.
Sai suka ce to, sai shi da kanshi ma mutumin sai ya fito, sai ya zo, sai ce wane wane wane, ya kira mai gidan na ake, sai suka fito tare. To fitar da suka yi shikenan, ni kuma ita ta mun kuka, ta mun kuka, ta kuka, ta gan shi ta so ta ɗauke ta, ɗauke ta da kuka, har ta ba wani dungura da ita hakan nan, shi wanda sai ɗauke ta ya fita da ita.
Mm. Mm.
To suka fita shuru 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 har gurin ƙarfe 1 dare. To can kuma da daddare sai gashi nan ya shigo, da ya shigo sai ke ce min wancan, na ce na'am, sai ce yi ki buɗe akwati, akwai kayana kala biyu da na ɗinka ma ban sa su ba, fito da su, a cikin kuɗi ki ɗauki dubu kaza ki ware su ki ajiye.
Mm.
Goben wani zai tafi za a bashi. Sai ce to shikenan, sai ce min yayi akwai bare, dama ya zuwa da biredi in zai ta wata ya dawo ka gaisa sai ɗauko bai sai biredi wata rana kuma biredi, sai wata rana kuma sai zo da shi, ranar kuma sai zo empty hand, bai zo da wannan biredi ba.
Mm.
Shikenan sai ce min yayi akwai biredi, kya rago biredi, na ce min da biredi, to bari je in siyo, je siyo da dare dawo ya kawo. To dai kawo da aka sallah asuba sai ya saka zo da kanan, ni kuma na ɗora shayin sai na ga ashe ban da ganyen shayi.
Mm. Mm.
Sai in ce la kaga ba ganyen shayi, sai ki ta faɗa ke dama kin cika abu da ɗaya ɗaya, me kun tun jiya kin ga me za a nan samu shago, duk shaguna a rufe kaza, yana ta faɗa. Sai shi kanin ce a ba komai ba komai. Shikenan an ga miki sai kama hanya suka tafi. Da suka tafi suka je sa shi a mota da asuba fa, ya sa shi a mota sai ya tafi shi kanin.
Mm.
Da ya tafi shi kuma sai ya dawo, ya dawo sai ce mun to zan kwanta idan 10 ta yi ki tashi saboda na zo da gyara. Na manta ma da ya tafi din kwana biyu, an kwana biyu yake sai da kwana 4.
Mm.
Sai ce ai wasu ce ta lalace. Ya ce na zo da gyara, sai ce to shikenan.
Na gane.
To da ya tashi da ƙarfe kafin 10 na yi abinci na, na yi komai, na yi wanka, na shirya shi, na dafa mishi wanka, yana farkawa sai ya je shiga yi wankansa. Da ya wankansa ya fito shikenan muka ci abinci, muna ci abinci ma ita tana irin gaban cinya, na yi jalabin dankalin turawa da naman kaza. Sai ɗauki cinya sai ba sai ɗauki cinya ba ta ya ce yi brush, ni ce da Allah ka ta jagwalgwala min ba ci ta ba ni ba sai in ci ba, ta dariya.
Duniya ta samu. Eh.
Ya ba ta ce yi brush, yi brush, ya ta kaza kaza kaza, ta jagwalgwala mata, ta jagwalgwala mata cinya kana a haƙori. Suka gama an gaya miki, ya gama ya shirya shi, to na tafi sai na da sai ce mishi ka san me ce wallahi ina kwaɗayin kan rago.
Mm.
Sai ta yi to shikenan za a kawo miki, shi dan Allah kawo da wurin dora. So yau ɗin nan nake son ci ba shego ba, ya ce zan aiko miki, dan Allah ka aiko, idan ga zan aiko, har ya fita ce dan Allah fa ya ce zan aiko miki.
Mm. Mm.
Ya tafi anta Asma'u. Shiru shiru shiru, akai azhar, akai la'asar, akai mangaraba, bai dawo ba.
Bai dawo ba.
Shikenan can shi mijin makocitawa da muke gida ɗaya dama shi yana gari.
Mm.
Can wurin ƙarfe 10 dare har ma na kwanta kwankwasa mu ƙofa. Ni wannan na kwalo na ce a kama nama aiko min na wannan bai aiko min ba.
Mm. Mm.
Sai ga yanan ya da na ta kwankwasa ƙofa na kwashi ne na ki buɗe buɗe, sai ta buɗe ashe mijinta ne. Su da ke suna da waya, ya mata waya ce gashi nan, sai ta fito sai ta buɗe mai sai ya shigo. To da ya shigo sai ke sai ce Allah abin magana.
Mm.
Sai na fito sai ki ce da Allah wani ya ciki haƙuri, wallahi tafiya ta kama shi urgent. To mutum ne kin gane, mutum ne wallahi anta Asma'u mutum ne ina mai kyakkyawan zato.
Allah sarki.
Mutum ne wanda Allah ya sa yana da rabo, ina ga sa musulunta, saboda mutum ne wanda baya son ya ɓata ran wani, abin da bai shafe shi ma sai ya shiga.
Mm. Mm.
Wai gani wasu wani ya kawo kaya za a ɗauka, to sai ba su daidaita ba saboda kuɗi, su ce shi a bashi ya ɗauka.
Mm. Ya ɗauki kayan.
Kawai kin ga ba ni ba shiri, ya ɗauki kaya ya tafi kuma da ajali.
Mm.
Ran da fa ya raka ƙanin nake labari, ran da fa ƙanin ya bar gari, shi ma ranan ya ce zai ya ɗauki kaya tafi.
Mm. Ya tafi da kayan.
To da ya tafi sai gawo shi aka da ita.
Hatsari ya kuma.
Wallahi tallahi anta Asma'u Allah shine masani.
Inna lillahi.
To kin ga na ɗaya mota aka ta ko ƙwarza ne babu. Na biyu daga shi sai yaron motansa, yaron motan ko ƙwarza ne babu a jikinsa. Shi dai ya ce suna tafiya kawai ya ga ta tafiya kamar ya zai kauce wani a hanya. Yana tangal tangal tangal, ya ce wani lafiya, wani lafiya, sai ya shi kawai gani ya sai ya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ta salati shi baban ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ta salati abin ya sha wani lafiya ta girga ta shi ba menene irin kawai kamar irin ko wannan abu ne ya rufe mishi ido ko shi.
Mm. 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 Mm.
Kawai shi yaron motar kawai sai ya buɗe mota sai duro. Kin ga to ai bai ma samu hankalinsa ba, bai tambaye shi menene, shi ma ya ce bai ga shi bai komai ba. Ba wata mota ce a gaban sa bare ai ba sai an yi karo ake accident ba.
Mm. Mm.
Kawai in gaya miki da wannan, kawai in gaya miki sai ya wannan, sai shi ya buɗe mota ya faɗo, shi kuma sai yanka sai ya jeji.
Ka.
Wannan jejin da yayi tafiya ake tafiya ake tafiya ake kawai sai je sai haɗu da bishiya, sai wannan karan da yayi shi kenan. To shi dai ya ce yaron motar da ke ba labari tunda ai asuba ce wurin ƙarfe 4, wai wurin ƙarfe 4 ne.
Mm.
Wai idan ya zo ya same shi a wanda zai gaishe ta motsi yana ta salati. Idan ya fito titi irin yanayin mai masu taimako titi shiru ba kowa. Idan ya koma shi wannan yaron motar.
Wake. Eh.
Kin gane ya ta zirga zirga wannan ya je ya je gurinsa.
Eh. Gurinsa.
Shi da shi neman taimako yake a zo a taimake shi. Saboda gani yayi tunda motar abin da ya dake fashin ta matse shi. Ta matse shi salati yake ta kin ga ai shi kadai bai bambaro shi. To shine ya dinga har gari ya waye kafin motoci suka fara wuce. To kafin a zo ma har ya cika.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Ya rasu. Ni kuma ina gida yarinya tana ta mun koke-koke washi gari kenan. Dan sai washi dan ni da na tashi ma Su wannan gidan maƙotan na ma ta kai level ɗin ma da sun daina magana.
Mm.
Su wannan wanda suka zauna a gidan sun daina magana. To sai na je maƙotan gidansu, ga gida a gidan ma iri ɗaya ne ginin, ga gida ga gida. Sai na je kitso. To wannan kitson da na je, irin wai kada aka shirya miji zai dawo. Na je kitso. Sai na je gidan ina zaune, sai ake labari wani heyo suka yi bako, suka yi bako ya ce daga wani gari yake kusa da garin da shi baban yarinya na ya tafi a shi, tunda ni ban san garin da ita.
Mm.
Sai ta yi kash ya wallahi da muke tahowa a hanya na ga wani hatsari abin tausayi. Mutumin nan ba shi da rai. Ya riga ana ta ɓamɓare abubuwan jikin mota a samu a ciro shi. Sai ake ba da labari ina zaune ana mun kitso ma, ana mun ma kitso an tasu ma.
Ake ba da labari, ke kina zaune ashe mijinki ne. Ha.
Kawai sai dai shiru dinga ce Allah sarki mu mutanen mu da suke kan hanya, Allah ya tsare mun shi, Allah ya kare mun shi. Suka ce amin. Aka mun kitso ƙanana na dawo gida. Na zo gida ina zaune da daddare, yarinya tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Na ce wancan kukan mai take illallahi ta kila. Sai yara makota sai su shigo. In suka shigo suka kalle ni sai in ga sun fita. Can sai in ga yara sun shigo a ranan fa, sai su kalle ni sai su fita. In ce to yaran nan da wasu ba sa shigo ga sun shigo. Sai to yaran mai kallon me suke mu. Shikenan da ta an yi bacci sai da sun muka aiki nake kwanta da ita.
Shi ne aka bugo.
Ashe gawa ai gawa gidan malamin aka kawo. Kin gane? Gawa ai da aka yi abin da daddare asuba na ce miki duk washe garin tun daga garin aka ɗauko aka haɗa yan sanda da gawar suka da ita garin da muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ga shine fa kawai sai na shiga ɗaki ina sallah. To na ga su annan matan mutum na ga ba samun magana. Ba samun magana kuma abin da ba samun magana wani dashe muka yi a gidansu. Da muka yi a gidansu sai zai sai fili da wannan kuɗi aka in ya ɗiba dashen zai sai fili. Na ce to sai aka ɗaukan shi ya zo sai na ɗauka shi na bashi. Da ɗauka na bashi sai je sai cinikin wani fili sai ba da kuɗi. Da ya ba da kuɗi bayan ya ba da kuɗi ne muka je wannan muka yi wannan tafiya muka je garin su muka dawo. Da muka dawo sai ce mun ai wannan filin an samu matsala, ashe wurin mutum uku aka sayarwa. Kamar na shi da yake yayi sa'a shi ya ba da kuɗinsa recently an dawo mai da shi. Bai daɗe ba.
Alhamdulillah.
Saboda haka kuɗin ya ce mu ya wai fa ya ce mu ya mayar nan gidan da karɓi kuɗin da shi. Sai in ce to shikenan. To sai suka ni ne haka haka ba su magana. Ƴaƴan suna zuwa gidan da su tani kwana suka daina zuwa. Ni kuma ban damu ba tunda da mutum ya za gidan ban damu ba. Ƴaƴan ma suna zuwa gidana na ɗan yi hira a ci ayi ciye ci ayi wasu anti wance me kike da shi kaza kaza kaza, in ina da abin daɗi na in ba su ko me nake shi in ɗauka in ba su.
Mm.
Wallahi in suka daina zuwa ni wai ban damu ba. Na fara sallah kenan kawai sai salamu alaikum muryar su matan kenan sun shigo.
Mm.
In ce a su a zuciyata ina sallah fa ne su wance sun zo su mun tsiya da sun ji muryata ina na je kitso ban shiga ba sun zo su mun tsiya.
Mm.
Ina ta Allah Allah zuciya na saka zuciya ina sallah wallahi ni Allah ka san me na karanta a sallar na jin tsoron su. Nace ko me zan ce musu ma oho kaza kaza ta duka maka me shike ina sallah ina da sallah salamu alaikum ina duro kafata sai daga sun fita a guje. Mata fa manya fa da tija tsofaffi ma sun fita a guje.
A guje kuma?
Dan duk cikin sawa cikin wata sun wayewa da tija sun fita a guje.
Me ya ja haka ne?
Na ce to lafiya abin sai ban mamaki. Shikenan ga miki sai can sai ga wasu kuma sun sake dawowa ba su ba wanda ne kitsa gidan su kuma sai ga sun zo. Kin gane su wannan sai ga sun zo shikenan.
Mm.
Yawo da na ga sun fita da gudu shikenan sai na kira wani yaro da yake mun irin almajiri na haka. Sai na ce wane ya ce na amince zo da Allah ya ce mun to. Sai ce mishi ne da Allah je ka sai na leƙa ta bakin ƙofa dai kana hango ƙofa gidan malamin. Sai na ga mutane a ciki a gurin ga motoci irin dogon motar nan ga motoci yan sanda. Mutane a ciki a wurin kudu wuta an tukuna fitillu da daddare.
Da daddare.
An kukkunna torchlight haka torchlight shikenan sai na ce wani sai ce na amince zo ce je ka can kaga wani ne ya mutu.
Kika ce.
Wallahi kai tsaye na ce je ka can kaga wani ne ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ga miki shikenan da ya tafi.
Ya haƙuri. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ishiru, ishiru, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ga miki da ya tafi.
Mm.
Da ya tafi shikenan sai su da yake sun san almajirin gidana ne suka riƙe shi bai dawo ba.
Shi ma.
Shikenan aka riƙe shi shikenan sai ina zaune sai ga annan matan sun zo maƙota wani suka gidan da aka miki sai ga sun zo suna zuwa suka ce wanci na ce na'am suka ce wai ki zo in ji Alhaji. Ya ta na yi ai na san wane ne ya mutu ake ɓoye min. Sai suka ce a'a ba mutuwa ya banci a'a ai bai taɓa kira na ba tun da nake bai taɓa kira na ba. Na ce idan shi ne ya mutu ku je ku binne shi ba sai na je na ga gawan sa ba. Suka ce a'a ai ba shi ne mutu ba in ya mutu ai za a gaya miki kaza kaza ki zo in ji. An ce to na saka taka na saka hijabi na koyi suka karɓi yarinya a hannu na jikinsu na rasa yarinya a hannu to ni tun daga nan ma da jikina ya bani.
Ha. Mm.
Muka tafi da muka tafi wallahi an ta asma ashe kuka ma daɗi ne. Ni da muka je mun je daidai gurin mun bayan motar a daidai barandan gidan hinan ana ta yanka lakafa ne. Ana yanka lakafa ne. Ƙafafuwa na sai na kasa takawa. Yadda aka rirriƙe ni aka riƙe aka shiga da ni aka yi ta koke koke ina in kalli wannan in kalli wannan ni kukan ma hin mishi na rasa.
Ina ta kallon su.
Tashin hankali.
Har aka zo aka ɗauki gawa. Ni dai mutanen laifin da suka min kenan da ban taɓa manta ba a rayuwata. Ba wanda ikira ni saboda ba kowa na a gurin. Ba ɗan uwana ko ɗaya.
Da ba wanda ya
Ba wanda ikira ce ga gawan wani. Yasa ni har yanzu na ga babban mota sai in gani kamar na ga mai kama da shi. Har yanzu ko a fim sai in gani kamar na ga mai kama da shi. Haka ne ya dinga min gizo. Gaya min suka zo aka ɗauki gawa aka tafi aka je aka birne shi. To wai su a yadda suke faɗa, wai gawa su har aka kashe ya zubar da jini. Wai sa suka ƙi su kira ni kan wai in ga gawar. Yasa ba a kira ni ba. Aka tafi da shi aka je aka birne shi. To na zo na zauna ni kaɗai.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Aka zo aka yi waya can garin da na fara zama ina ƙarama, aka musu waya nan garuruwan da garin da nake su ma haka yan uwa da ƙawaye.
To masu sauraro, a nan za mu dakata duba da mun ja lokaci yau a labarin, sai dai a tara a shiri na gaba.